المستقيم ومقداره العظيم. في الأرض يرحمكم من في السماء. بسم الله الرحمن الرحيم. وماذا عليهم من من بعد ما إن الله با إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato su kafirai, wato Allah ya ce inna Allah, shi Allah, la yuzlimu ahadan, baya zalunta kowa, da kafiri da mumini da kowa da kowa. Abinda kai wa man ya'mal misqala zarratin, duk abinda kai zaka ga mika. Inna Allah la yuzlimu misqala zarratin, baya zaluntar ɗan adam abinda yayi Allah ya rage ya hana shi, ko da kwatankwacin mafi kankantar tururuwa. Allah ba zai rage maka daga aikin da kai ya hana ka ba. Kuma baya zalunci ya ƙara maka abin da kai ba ko abin da baka yi ba, ko da kwatankwacin mafi kankantar tururuwa. La yazlimu misqala zarratin, ma'ana wazna zarratin,
Asgara namlati, mafi kankantar tururuwa, da an yankusaha, shine rage, Allah ya rage ma mutum mai hasanati, kyakkyawan aikin da mutum ya yi,
kuma ya ƙara ma mutum fi sayyi'ati. Allah baya yi ya rage ma kyakkyawan aiki kuma ya ƙara ma mummuna, to me zai yi da shi? Eh, wa in taku, wato idan aka samu ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne, hasanatan, wanda yake na aiki kyakkyawa da kai, min mumini, ko aka samu daga wajen mumini, wa fi qira'atin, yana iya sa masa ciwon ya daɗe bai warke ba, yana iya jan shi ma ya mutu, ko kuma in yi amfani da ruwan sanyi yana iya ma kawo masa rashin lafiya. An fahimta? Bari in maimaita. Kada kai sallah kana da janaba sai ka yi wanka, sai dai in ba ruwan zafi kuma kai na ruwan sanyi ko ruwa, in kai amfani da shi zai maka ciwo saboda sanyi, ko kana da ciwon zai ja ciwon ya daɗe bai warke ba, ko ma a ƙasa zai ja mutum halaka. To wannan in aka samu haka ya za a yi? Fa in kuntum marda, in ba ku da lafiya, ba maganar ruwa ake yi ba yanzu. Ai kaga shi yasa mai izisala ya ce kada mutum ya kusanci iyalinsa, wato har sai ya nemi abin da zai ɗumama ruwa da shi in ya zama lokaci. Da farko dai ya nemi ruwan da za su yi tsarkin, sannan in ba za su yi amfani da ruwan sai bai nemi abin da za su dafa ruwan don kiyaye wannan hurumin. In kuntum mardai, in ba ku da lafiya, maradan ya durruhul ma'u, an gani ko ba wai kowane ciwo ne ruwa ke damun shi ba, ciwon da yake ruwa zai iya cutar da shi, aw ala safar, ko kuna halin tafiya, ayi musafiri da wa antum junubun, kuna masu janaba, aw muhaddisuna, ko kuna masu kari, aw jaa ahadun minkum, ko wani ɗaya daga cikin ku ya zama wato min al-ga'idi, ya yi bayan gida, ya fito bayan gida bai samu abin tsarki ba. Huwal makanu al-ma'addu li qada'il hajati, shine bayan gida, an gane ko, ai a hadasa. Wa aula mastumun nisaa, ko kun kusanci iyalanku. Fi qira'atin bila alif, aw masastumun nisaa kenan, wa kilahuma bi ma'ana al-lams, wa huwa al-jismu bil yadi. Qalahu Ibn Umar wa alayhi Shafi wa alhaqa bihi al-jinsu bi baqi al-bashar, ko taba jikin mace kai. Wa an Ibn Abbas huwa al-jima'i, da Allah ya ce aula mastumun nisaa, ko kun shafi iyali, ma'ana in kun kusance su ake nufi, ba wai shafa na jiki kawai ba, wannan ba zai sa yi wanka ba. Falam tajidu ma'an, a wannan halin mu koma baya cewa la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, wala junuban wala abiri sabila hatta tattasilu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an, to fatayammamu sa'idan tayyiban. Anan in ba ruwa sai a yi taimama. An ce akwai wani ba ana ce mashi Asla ibn Shuraikin, shi al'adar shi shike zuwa ya wanke dawakan manzon Allah, ko kuma ya tace musu gashi, ko kuma ya ɗaura manzon Allah siddi da doki da kaya in manzon Allah zai yi tafiya. Sai wata rana manzon Allah ya ce masa.